الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم.
زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله. Yau ɗaya ga watan Zulhijja, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina 1445, wanda ya yi daidai da wato ainihin nawa ne yau, 7 ga watan wato 6 miladiya 2024. To mun shiga watan Zulhijja, falalan wannan wata na Zulhijja. Na'am? Eh, mun faɗa bakwai. Eh, bakwai muka ce. A wannan Zulhijja tana daga cikin watanni masu alfarma wanda Allah ta'ala ya faɗa a Ƙur'ani, inna iddatash shuhur inda Allah 12 shahran fi kitabillah yawma khalaqa samawati wal ard minha arba'atun hurum dhalika ad-dinul Qayyim fala tadhlimu fihinna anfusakum وقاتلوا المشركين كافة كما يقاتلونكم كافة واعلموا أن الله مع المتقين. Allah ya ce inna iddata shuhuri inda Allah, lalle adadin watanni a gurin Allah ta'ala 12 shahran, guda 12 ne ake samun su sai a samu shekara. Fi kitabillah, a cikin lauhil mahfuz Allah ya rubuta haka, sai an yi wata guda 12 kafin a samu wato shekara. Fi kitabillah yawma khalaqa samawati wal ard, wannan kirge tun ran da Allah ya halicci sammai da ƙasai, Allah ya tsara haka. Minha arba'atun hurum, daga ciki akwai watanni guda huɗu hurum, wayannan masu alfarma ne. Allah ya haramta abubuwa da yawa a cikin su, suna da alfarma, suna da daraja, kamar yadda Allah ya ɗaukaka wasu abubuwa masu daraja, Allah ya ɗaukaka wasu garuruwa akan wasu garuruwa. Duk duniya babu garin da ta kai Makka daraja, Madina tana da daraja, sannan Baitul Maqdis Allah ya ɗaukaka ta sabida Allah ya ɗaukaka Falastin sabida Baitul Maqdis. Waɗannan wurare suna da alfarma, suna da daraja. Akwai wurare da Allah ya ɗaukaka su akan wasu. Haka watanni guda 12 Allah ya ɗaukaka wasu akan wasu. Daga cikin Zulhijja Allah ya ɗaukaka ta, ya fifita ta akan wasu wato shekaru, wato a cikin wasu watanni. Zulhijja Allah ya bata daraja, shi yasa Allah ta'ala ya rantse da ita a cikin Alƙur'ani. Wal fajr wa layalin ashir, ina rantsuwa da alfijir, kuma Allah ya ce ina rantsuwa da wato layalin ashir, watanni wato kwanaki guda 10 na farkon Zulhijja, suna da daraja, suna da kima. Ina fata mun gane. Daga ciki akwai Ramadan, ita kuma watan wato kwanakinta na ƙarshe, goman ƙarshen, su ma suna da daraja a cikin musulunci. Sannan akwai Muharram, ita ma tana da daraja cikin watanni, kwanakinta na 10 na farko su ma suna da alfarma, suna da daraja. Haka Zulqa'ada ita ma tana da alfarma, tana da daraja. Waɗannan watanni su ne watanni guda huɗu wanda Allah ya ce minha arba'atun hurum. Lalle daga cikin watanni guda 12 akwai daga cikinsu guda huɗu haramtattu ne, suna da alfarma, suna da daraja. To wannan watan Zulhijja yana daga ciki, shine wal fajr wa layalin ashir. Allah ya ce ina rantsuwa da wato waɗannan kwanaki masu daraja, shine layalin ashir. Ina fata mun fahimta. Allah ta'ala ya sake faɗa akan Annabi Musa, wa wa'adna Musa 30 laylatan wa laylatan wa atmamnaha bi'ashrin fatamma miqatu rabbih 40 layla wa qala Musa li akhihi Harun ukhlifni fi qaumi wa aslih wa la tattabi' sabila al-mufsidin. Allah ya yi alkawari da Annabi Musa zai gana da shi a cikin kwanaki 40. Kwanaki 40 ɗin nan wata ɗaya na Zulqa'ada da muka fita a cikinta. Tun daga wannan watan farkonta Allah ya alkawari da Annabi Musa zai gana da shi dan ya bashi at-Taura. Annabi Musa ya tafi tun daga Zulqa'ada har sai da ya shanye ta ya gama ya cika kwana 30. To sannan kuma Zulhijja Allah ya ƙara masa sai ta zama 40, kwana 10 farko. Kaga ga 30 na Zulqa'ada, ga kuma kwana 10 na wato Zulhijja, in ka hada shi ne kwana ta 40. An gane shine wa wa'adna Musa 30 laila. Mun yi alkawari da ganawa da Musa 30 lailatan, wato kwana 30, wata guda. Wa atmamnaha bi 10, sai muka cika masa da kwanaki guda 10 na Zulhijja. Fatamma miqatu rabbih 40 laila, sai ya cika miqati time din ganawa da Allah sai ya zamanto kwana 40 Annabi Musa yi. Shine malamai suka ce wannan kwanaki kwana 10 nan shine ya abin ya tsaya. Na'am, shine Annabi Musa ya gana da Allah a cikin wayannan kwanakin. Fatamma miqatu rabbih 40 laila, sai cika kwana 40. Wayannan kwanaki 10 na Zulhijja suna da daraja, suna da alfarma a gurin dukkan kowane musulmi. Suna da kima, suna da daraja a duk wani musulmi. Kamar yadda in aka ce an ga watan Ramadana, jikinka yake kakkarwa, kake jin ka shiga watanni, wata mai alfarma. Za ga mutum ko da ɗan iska ne yana yawo da calbi, ya ɗauki hula ya saka, yana zuwa wajen tafsiri, yana zuwa wajen tarawihi, yana yawaita karatun alkur'ani, yana jin shakkan yayi rantsuwa akan ƙarya, yana jin shakkan yayi ƙarya, yana jin shakkan yayi zagi da sauransu. To wannan watan ita ma tana da alfarma, yau ta fara. Ka fara jin jikinka na rawa, ka fara jin jikinka yana kakkarwa saboda tsoron Allah. Ka fara tuna Allah, ka fara tuna addinin Allah, ka fara tuna kwanciyanka a kabari, ka fara tuna ranan da Allah ta'ala zai tsayi da kai. Yawma yaqumu an-nasu li rabbil alamin, ranan da mutane da tsaya a gaban ubangijin talikai. Ka fara tunanin wannan ranan. Yawma tubla sara'ir, ranan tonan asiri, kai tunanin wannan ranan me ka tanadar mata. Wattaqu yawman la tajzi nafsun an nafsin shay'a wala yuqbalu minha adlun wala tanfa'uha shafa'atun wala hum yunsarun. Ku tuna da wannan ranan, kowa ya tuna da wannan ranan, me ka bar mata, me ka tanada mata, me kai shiri, menene abin da zaka gabatar wa Allah. To ga lokacin ta zo. Wannan 10 na farko na Zulhijja 10 ce wadda ake bautan Allah, 10 ce wadda ake dagewa a tsaya a aikin ayyukan alkhairi domin a samu kusanci zuwa ga Allah madaukakin sarki. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake faɗa a cikin hadisi ingantacce, ma min ayyamin al'amalu salihu fihinna ahabbu ila Allah min hadhihi al-ayyam al-ashr. Qalu wala al-jihadu fi sabilillah? Qal wala al-jihadu fi sabilillah illa rajulan kharaja bi nafsihi wa malihi falam yarji' min dhalika bi shay. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ma min ayyamin, babu wani ne, al'amalu salihu fihinna ahabbu ila Allah, wanda aikin alkhairi a cikin wannan yinin yafi soyuwa a gurin Allah madaukakin sarki, min hadhihi al-ayyam al-ashr, kaman wayannan kwanaki 10 na wannan Zulhijja. Qalu, sabai suka ce, walal jihadu fi sabilillah, ko da jihadi ne a tafarkin Allah? Manzo Allah ya ce walal jihadu fi sabilillah, ko da jihadi ne a tafarkin Allah. Dubi girman jihadi, ka je ka sai da ranka a kashe ka, ka je yaƙi a ɓarke ka, ka je yaƙi ka dawo da ba ƙafa, ka tafi da ƙafa biyu ka dawo da ƙafa ɗaya, ka je jihadi ka tafi da hannu biyu ka dawo da hannu ɗaya, ka tafi jihadi a dawo da kai ruwa ruwa. Sahabbai sun tafi jihadi, wata an dawo da su cikin su an ɓarke ta, rayuwan bata yiwu ba, mutuwan ma bata zo ba, suna rayuwa mummunan rayuwa. Haka Allah ta'ala ya kaddara musu. Dubi girman jihadi. Amma manzon Allah ya ce walal jihadu fi sabilillah, ko da jihadi ne bata kai aikin da zaka yi a wannan yini ba. Ko da jihadi zaka yi a cikin wani lokuta ba a Zulhijja ba, wallahi ba za ka yi aiki da za ka kai wannan darajan ba, illa rajulan, sai dai mutumin da kharaja bi nafsihi, wanda ya fita da ransa a jihadi din, bi nafsihi wa malihi, da dukiyarsa, falam yarji min zalika bi shay. Ya je yayi yaƙin amma an kashe shi, an dagargaza shi, ba dukiyan baransan, bai dawo da komai ba, sheke daidai da kai.
Haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Babu wanda zai iya yin kamar wannan sai wanda ya je yayi jihadi da dukiyarsa da ransa, an ɓadda dukiyan ba ita, an kashe shi ba shi ɗin, ya tafi an gama da shi. Sai wannan mutumin ne kawai kai ka, sai wannan mutumin ne kawai kai ka daraja. Illa rajulan kharaja bi nafsihi wa malihi falam yarji' min dhalika bi shay. Bai dawo da komai ba. Gini akan wannan magana, ya zama wajibi kowannenmu ya tsaya yayi aiki don gabatar da abin da zai haɗu da shi gobaran kiyama. Wannan kwanaki 10 na Zulhijja tana da adab, tana da ahkam wanda ya kamata mutum musulmi mai neman aljanna ya tsaya yayi. Daga cikin abin da ake buƙata mutum ya kula da shi, ya yawaita yi, kasratul a'mal, yawaita ayyukan alkhairi. Kasratul zikir, yawaita zikiri. Mutum ya yawaita zikirin Allah ta'ala. Allahu akbar, Allahu akbar, alhamdulillah, alhamdulillah, la haula wala quwwata illa billah, astaghfirullah, astaghfirullah. Yawaita ambaton Allah ta'ala, mutum ya yawaita yin wannan. Kasratu dhikr, yawaita zikiri. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, wallahu akbar, la ilaha illallah wahda, anjaza wa'da, da sauransu. Mutum ya yawaita yi. Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd. Mutum ya yawaita yin wannan. Mutum ya yawaita Allahu akbar kabira, walhamdulillahi kathira, wa subhanallahi bukratan wa asila. Ba a ƙayyade maka wani zikiri da zaka yi ba, duk abin da kasancewa ambaton Allah ne ka tsaya kai ta yi. Yawaita tasbihi, subhanallah, subhanallah, yawaita tahmidi, alhamdulillah, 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 yawaita istighfari, ka yawaita astaghfirullah, astaghfirullah alladhi la ilaha illa huwa alhayyul qayyum wa atubu ilayh, astaghfirullah wa atubu ilayh. Ka yawaita yin zikiri, ka nemi gafara, ka yawaita yin tuba. Allahumma inni as'aluka wa atubu ilaik, Allahumma inni as'aluka wa atubu ilayka min kulli dhanbin alimtuhu wa ma lam a'lam. Kai ta yawaita tuba wa Allah ta'ala, ka yawaita yin wa'annan. Haka ake buƙata mutum ya yawaita ambaton Allah. Duk abin da ka sani cewa zikirin Allah ne, ka yawaita yi. La ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. La ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu, yuhyi wa yumitu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Duk wa'annan azkar ne kana tsarkake Allah, kana ambaton Allah ta'ala. Idan ka yawaita yin wannan a cikin wannan wata, a cikin wa'annan kwanaki 10 na Zulhijja, to babu wani wanda zai iya yin aiki irin taka. Akwai wanda suke taɓa abin nan, ba daga nan ba ne.
يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا.
Mutum ya yawaita yin wa'annan zikirorin, yana ambaton Allah, yana zikirin Allah ta'ala. Wallahi idan ka dage da irin wa'annan ayyuka, babu wanda zai kai darajarka sai wanda ya fita ya je yayi jihadi, bai dawo da komai ba, an kashe shi, an kashe dukiyarsa. To shine manzo Allah ya ce ya kai darajarka. Allah ka azurta mu, Allah ka ba mu daman wannan ayyuka. Na gaba, kasratu qira'atil Qur'an, yawaita karatun Alqur'ani. Wata ne na karatun Alqur'ani, ka yawaita karatun Alqur'ani. Abinda Allah ya sa ka iya kai, in ka iya zallan Fatiha ne, ka yawaita yi Qur'ani ka karanta, ka yawaita karanta wato ainihin qul huwallahu in ita ka iya. Abinda Allah ya sa ka iya kai, ko da aya ɗaya ne ka yawaita yin ta. In ita ce ayan da Allah ya sa ka haddace, to ita ce Qur'aninka, ka yawaita yi. In ka samu dama kana da lokaci, ka sauke Qur'ani. In ba dama, ka izu 30, in ba dama izu 20, in ba dama abin da ya sawwaka. Kana buƙatan ka samu lada, kana buƙatan ka nemi aljanna, to ka dage da irin waɗannan karatu. Ka yawaita yi karatun Alƙur'ani, mutum ya dage.
Alladhina amanu wa tatma'innu qulubuhum bi dhikrillah, ala bi dhikrillah tatma'innul qulub. Allah ta'ala ya azurta mu da haka. Na gaba, kathratu silatil arham, yawaita sadar da zumunci. Ka yawaita sadar da zumunci. Akwai wanka, akwai kaninka, akwai wan babanka, akwai kanin babanka, akwai dangin uwarka, akwai dangin ubanka, duk ka je ka sadar musu da zumunci. Ƴan uwa, abokan arziki, duk ka sadar musu da zumunci. Sadar da zumunci kuma hanyoyinta yana nan da yawa. Akwai ka ɗauki waya ka kira mutum, akwai wanda kuma zaka tura da abin da ya sawwaka ne, ko ka je da kanka. Duk waɗannan sadar da zumunci yana daga cikin manyan ayyuka wadda aikin alkhairi ne, domin manzo Allah ya faɗa bai ƙayyade ba, ma min ayyamin, ma min ayyamin, ga ma ga min, wanda yake gwada maka allati tufidul istighraq, wanda yana gwada maka kowane irin aiki na alkhairi wanda Allah ya yarda wannan ibada ne, to ka yawaita yi, ka yawaita yi. Ma min ayyamin al'amalu salihu fihinna ahabbu ila Allah. Al'amalu salih, aikin alkhairi yafi soyuwa a gun Allah kamar wannan kwanakin. Da haka aikin alkhairi ba a kayyade ba, dukkan wani abu mutum yawaita yi. Na gaba shine kathratu as-sadaqa, yawaita yin sadaka. Mutum ya yawaita yin sadaka, sadaka ka yawaita yi, ka yi sadaka mu bukaci wanda ma baya da buƙata, in Allah ya sa kana da shi ka yi. Kar ka kirawo kanka talauci, musamman a yanzu abin da za mu ci muna fama da shi. Kwanan shinkafa ana sai da ita kusan 2,000, naira 1,900. Ko ba a ce ma komai ba, yanzu masu kwana da yunwa sun yi yawa. Amma da nace masu kwana da yunwa sun yi yawa, shi wanda talaka ne in ya shafa nan, ya shafa nan, ya shafa nan, aljihun riga guda uku ba ko sisi, aljihun wando guda biyu ba ko sisi, in akwai babban riga, babban aljihun nan duk babu ko sisi. In ya tashi sai ya ce Allah ya tsine wa shugabanni, amma fa jiya jiya yayi zina. Wallahi duk wannan abin da kake kallo ba wai da mu dinga daura wa shugabanni ba ne. A'a, kar mu dinga mantawa, wa ma asabakum min musibatin fa bima kasabat aydikum wa ya'fu an kathir. Idan kana ganin cewa wai tsoro ne yasa na faɗi haka, ko kana ga cewa a'a wai a'a malamin gwamnati ne, yaya da kai ka lura da ayan da na ja mana? Ba alheri ba ne. Inda a da ne sai in ce he in yi kan Tinubu, sai in yi kan gwamna. Ba haka ba ne? To an ƙi yi. Ina fata mun fahimta, an ƙi yi. Mu kan aya muke komawa. Allah ya ce inna Allah la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim, dhalika bi anna Allah lam yakum mughayyiran ni'matan an'amaha ala qaum hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Qur'ani ya gama mana komai, amma mukan manta sai mu je mu ɗauki laifin mu lafta wa shugabannin. Wallahi wani mai zagin shugabannin ya fi kowa laifi a kansa. Wallahi wani mai zagin shugabannin, na rantse maka da Allah, ya fi shugaban ta'addanci da iskanci da zalunci da zina da fasikanci da shan giya. Amma kai tsaye in ka ji ba ko sisi a jikinka, duk da dai su talakawa abin da aka gina su shine in har ka zo kawai ka ji ba ko sisi ka zagi shugaba, wannan dabbanci ne, jahilci ne, ba ilimi ba ne, ba sunna ba ne, bid'a ne. Na fata mun fahimta, ba karantarwar sunna ba ne, ban kaura ce, ba aikin Allah ba ne. Aikin Allah shine ka duba Qur'ani. Allah ya ce ba zan canja muku ba, kuna cikin ni'ima sai kun canja da kanku. Kamata in mun juya, mun juya, mun juya, talauci ta buga mu, mu ce to yanzu ya kamata mutane masu zina ku ji tsoron Allah. Mu ce ya kamata ƴan shaye-shaye ku daina. Mu ce ya kamata barayin mashina ku daina. Mu ce ya kamata azzalumai ku daina zalunci. Mu ce ya kamata masu aure ɗaya ne a cikin ku zai shugabance ku. In ya hau kuma abin da zai iya zai yi, wani abin ya fi ƙarfinsa. Ko da ta'addancin da yake faruwa a cikin daji da kake kallo yake faffaruwa ɗin nan, in ba Allah da addu'a da aka yi ba, ba wanda ya isa. ‘Yan ta'addan suna nan da yawa, ka isa ka san inda suke? In ka taro can to sai su yi can, in ka taro can sai su yi can. Kafin kai kansu kuma sun fara ganin ka. Yasa kullum abin da muke kira shine a nemi yanda za a yi sulhu da waɗannan mutanen. An ce an kama Duna Baleri, to Duna Baleri ya zo ya sake fitowa da shi da Turji, sun ce ba su ba ne. An kama 'yan gona ne aka musu dukan tsiya. A ji tsoron Allah a sake su, su ma kar a fusata su su shiga daji su ɗauki makami. Shine fa dukkan damuwa.
Da damuwa ta faru, duk da talakawa abin da kuka fi so in talauci ya buge ku, yanzu yadda kwanan shinkafa ya kai naira 1,900 ɗin nan, ba wa'azin da talaka yake so kamar ya hau ya ji ana zagin shugaba, ya hau ya ji ana cin mutuncin shi, sai ce masha Allah wannan tana wanke zuciya. Dole ta wanke maka zuciya wawa. Yanzu za a ce to ya zagi mamu, an zaga. Ai ba da mamu ake yi ba ko? Ka san su yanke wajen su ce to ai an zagi mamu. Kuna ana haɗa ni da almajirai na. Amma ba da mu haɗu ba ko? Muna nan tare ko ba mu tare? Nan gani, nan gani. Wannan ɗan mushe da ne fa. Amma muna tare kuma. Ina fata mun gane. Yawa, ai duk tafiya ce ta sunna. Allah ya daidaita haɗa kanmu. Allah ya daidaita da ɗan izalan Jos na Afa Kalla ne, da ɗan izalan Gwallaga na Afa Kalla ne. Walau karihal munafiquna. Ina fata mun fahimta. Kuma jikan shehi ne ni. Yawwa. Ina fata mun fahimta. In ta ɗauro kuma wallahi in kun yi wasa na rantse sai in manna fasta in zama jikan shek Ƙauran Bauchi. Wallahi tallahi in manna fasta. Sai in manna fasta in fito kuma in nemi gwamna din. Ba sai ganna a gwamnan house ba. Wallahi tallahi ina tafiya kana jin wi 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 a ce wai Afa Kalla ne. Nan tab wasu da su mutu tab ija. Allah ya sauƙaƙa, Allah ya sauƙe. Mu je ko? Ka san ina da makiya. Kathratul ihsani ila al-khalq, yawaita kyautatawa zuwa ga halitta. Ku yawaita kyautatawa. Ina fata mun fahimta. Halitta dan adam, halitta dabba, ka kyautata masa. Wallahi in kai wannan zaka samu lada. In kana da dabba ka kyautata masa, ruwansa, cinsa, shansa. An gane? Yawwa. Na gaba kathratu sala, yawaita yin sallah na fulfili ne da sauransu. Mutum ya yawaita yi kathratu sawm, mutum ya yawaita yin azumi. Kun ga azumin nan yana da kyau mutum ya yi ta tun daga yau ya fara har sai yayi gaba kiɗi 10. Zaka iya ka jefa ɗaya, gobe ka jefa, yau kai wannan, gobe kai wannan, duk ya halatta. Kathratul istighfar, na faɗi wannan, yawaita istighfari. Kathratu birril walidain, yawaita biyayya wa iyaye. In ka yawaita biyayya wa iyayenka ko a yaushe ne wajibi ne akan ka, amma a wannan watan in ka yawaita sadaka, kai ma'ana ka yawaita sayan dan abin da ya sawwaka wa babanka, kyauta ne da sauransu, to insha Allah rabbi yawaita yin wannan zai baka lada. Allah ya ba mu sa'a. Ga iyayen nan duk sun magasha, amma ba abin da iyaye suke musu. Da a shiga wuta in ba a gyara ba. A adamu akhdhi shay'an min azfarika, wato yau wato kar ka cire farcenka. Kun ga wannan wata da ta shiga, da kai da ka yi yanka ko? To ba da ka yanke farcenka ba, ba da ka yanke gashin bakinka ba, ba da ka aske gashin kanka ba, ba da ka duka hammata kar ka cire, gashin gabanka ba da ka yanke ba, duk wani gashi a jikinka ba a son ka cire. Kuma ya halatta kai wanka, ya halatta kai kum, wannan ba haramun ba ne. Ina fata mun fahimta. Domin wannan wasu suna ganin cewa a ba da ai ba da tunda an ce kar a cire gashi, to kar ka yi wankan da zai jawo haka. To mutum ya kiyaye wannan. An alkhairi, duk abin da ka san ba alkhairi kai shiru, yawaita yin shiru ma shefi alkhairi, saboda kar ka faɗi sharri. In za ka yi magana ka tattauna, kai tunanin me za ka faɗa. Na ƙarshe, husnul dhanni billah, kyakkyawan zato wa Allah, ka dinga kyakkyawan zato wa Allah. Duk abin da za ka yi ka zaci alkhairi, ka zaci alkhairi. Sannan daga ciki shine addu'o'i wa iyaye da suka mutu da kuma waɗanda suke raye. Na ƙarshe wanda za mu tsaya kai, wato yawaita sauraron wa'azi. Ka je wuraren wa'azi kana saurara, kamar yadda a yanzu da yawan mutane ba za su iya zama, ba za su iya zuwa wuraren wa'azi ba. Duk wuraren wa'azi da ake zuwa ba za su iya zuwa ba. Yanzu akwai wani da yake cewa a Rijiyar Lemo ya zo bana ya yi tafsiri a garin Bauchi. Na ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan a'a, yanzu aka haife shi. You must born again. Allah ya sauƙaƙa. Abinda muka faɗa daidai Allah amfanar da mu, kurakuran mu Allah ya yafe mana. Wa aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li lakum min kulli dhanbin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. يقول النبي صلى الله عليه وسلم، أو يقول الله عز وجل: والفجر وليال عشر. أقسم الله بهذه الأيام العشر.
ما هي الأيام العشر؟ يعني عشر ذي الحجة. ثم يقول النبي صلى الله عليه وسلم: ما من أيام العمل الصالح فيهن أحب إلى الله من هذه الأيام العشر، يعني عشر ذي الحجة. قالوا: ولا الجهاد في سبيل الله؟ قال: ولا الجهاد في سبيل الله إلا رجلا خرج بنفسه وماله فلم يرجع من ذلك بشيء. وبناء على هذه الأحاديث أؤكد وأؤكد قولي من أن على الأمة أن يجتهدوا ويبذلوا كل طاقاتهم وجهدهم في نيل الجنة، لأن بها تنال الجنة والرحمة. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداء الدين، وانصر عبادك المؤمنين، وانصر عبادك الموحدين، وقوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.